Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya dukkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani kamar yadda a baya mun yi bayani akan aurarraki daban-daban da wanda suke masu, kamar yadda muka yi bayani, kowane aure da ku sani na duniya yana da kyau. To amma a kyan kala-kala ne, wanda za ka ga kyan nasa na ‘ya'ya kawai ake samu, alkhairai na ‘ya'ya, amma babu zaman lafiya, babu kuɗi, sai dai talauci. Akwai kuma wanda za ka ga babu zaman lafiya sai kuɗi. Akwai kuma wanda za ka ga babu zaman lafiyan babu kuma kuɗin. Akwai kuma wanda za ka ga ga kuɗin ga zaman lafiyan, ya haɗa komai. To duka akwai kuma auren da yake mai kawo ɗaukaka. Duka dai mun tattauna a kansu a baya, da kuma aurarrakin da idan mutum ya yi zai shiga cikin hau na rayuwa da talauci, sai ka ji an ce mutum daga yin aure ya fara tsufa, ko kuma a ce kai, kalle shi fa daga yin aure, kai ai ba za mu yi aure ba. Ka ji matasa suna ta ba za su yi aure ba, ai wani ma daga yin aure ga yanda rayuwarsa ta koma, duk ya bi ya talauce, da yana wanka yana gayu amma ya dawo ya daina. To lallai matasa, wannan babban kuskure kuke yi a mazanku da matanku, ana kuskure. Ku sani cewa babu abun da ke kawo arziki sama da aure da ɗaukaka. Duk abun da ka sani na rayuwa, ba abun da ke kawo shi da ɗaukaka sama da aure. Sannan kuma babu abun da idan an samu aure mai kyau, sannan kuma babu abun da ke yanzun nan za ka zama abun ka ƙasƙance, ka zama baka da komai, ka talauce sama da aure, idan baka samu aure wanda yake ba a samu irin auren da ya dace ba. Kuma wannan abun da kuke gani, a wajen haɗuwar namba ake samun wannan matsala. Daga an goce namba, yanzu kamar namban wayanka ne, kana bani wayanka, ka a cire wani abu na ƙarshen namban ka, lambobi guda 11 ne, sai a cire ɗaya, kaga babu yanda za a kira ka ta. To sai kuma aka ce namban ka guda 10 ne, guda 11 ne, sai a canza wani abu daga ciki, to kaga ba kai za a kira ba, wani za a kira. To haka wani za ka je, shi yasa za ka ga an ce mutanenmu na da suke cewa ba a samu haɗuwan ƙashi ba, irin wannan ne, ko kuma goshi bai zo ɗaya ba, ba a samu goshinsu bai zo ɗaya ba. Wasu kuma ka ji ana cewa a'a, farar ƙafa ce da wance. To duk babu wata mace mai farar ƙafa, kawai a magana ne na malam Bahaushe da yake faɗan wannan. Amma mu a ilmance da muka yi bincike, mu zurfafa bincike cikin manyan littattafai na hisabi da shine astrology kenan, mun yi bincike da dama a ɓangare daban-daban, babu wani hujja da za a ce gashi wannan faran ƙafan akwai wata mace mai faran ƙafa. A'a, kawai mijin da ya dace ne, ba a samu mahaɗi mai kyau ba. Shine mutanen mu na da suke cewa haɗuwan goshi ko kuma haɗuwan ƙashi da makamancin haka. Kuma sannan shi wannan aure da kuke gani, akwai matan da idan kai basarake ne ka aure ta, to ina mai tabbatar maka sai an sauke ka a kujerar nan. Haka idan kai mai mulki ne. Amma kuma da malami zai hau zai aure ta, sai ka ga ya ɗaukaka. Akwai wacce za ga idan kai ɗan kasuwa ne, duk kuɗinka da ɗaukakanka, sai kuɗi ya narke maka kamar dalma, kamar yadda dalma zai narke a wuta, sai ka kuɗinka ya narke, wani ma har a kai shi gidan yari. Amma kuma da ɗan siyasa zai aura, sai ka kuma ya ɗaukaka. To dukka akwai irin wannan. Shi ne za mu kawo muku kaɗan daga cikin misalansu. Kuma kowane suna da ku sani, tun daga musulmi, Kirista, Balarabe, Bacanise, Ba'indiya, duk wani ƙabila da ka sani, duk inda kai ɗan adam ne a duniya, to akwai irin wannan haɗin. Kuma ko a ina kake, ko kai wace ƙabila ce, muna iya maka wannan abu. Kamar yadda muka faɗa shi ma a baya, muka ce yaro shi kansa an haifa yau, za mu iya gaya muku sana'an da ya kamata a ɗora shi ko course na karatu wanda zai ɗaukaka. To haka na auren shi ma gashi mun zo muku da shi.
Misalin da za mu ba da a mu irin sunayenmu na nan na musulmai da kuma wanda yawanci mun fi sawa al'adunmu na nan arewacin Najeriya, to kun ga akwai Yusuf. To duk mai suna Yusuf, in dai ya tabbatar cewa kasuwanci ne a gabansa, zai yi kasuwanci, zai juya kuɗi, to ya auri mai suna Khadija. Idan kuma Khadijan ce take bazawara ko kuma wata hajiya, irin matan da za su attajirai suna so su samu miji wanda yake za su samu ɗaukaka a rayuwarsu da kwanciyar hankali, to su nemi su kuma mai suna Yusuf ɗin. To haka duk Suleiman ɗin da yake so ya samu ɗaukaka a kasuwancinsa, don kasuwancinsa ya bunƙasa, yana juya kuɗi, ya nemi mai suna Maryam. Haka ita ma Maryam ɗin da take so ta samu miji wanda yake tana so kasuwanta ya bunƙasa, ta samu ɗaukaka a harkar kasuwa, to ita ma ta nemi mai suna Suleiman. To duk mai suna Buhari wanda yake ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko mai aikin kamfani ko malami, in dai yana ko mawaƙi na sha'iri, sha'iri wanda yake sha'iri ko kuma wanda yake mai yaban mai waƙa na zamani ko mai wata harka ta shuhura dai, to ya nema mai suna Aisha in dai sunansa Buhari ne. Don Allah da zai samu ɗaukaka. Sannan haka nan duk mai suna Aishan da take so ta samu namiji wanda ita 'yar siyasa ce ko malama ce ko basarakiya ce, wacce tana so dai ta samu miji wanda za ta ɗaukaka a kan sabgan nan nata, ko mawaƙiya ko wacce take harkan shuhura take, kamar irin harkan fim ɗin nan da sauransu, to ta nema mai suna Buhari ita ma. To haka nan duk mai suna Umar wanda yake ɗan siyasa, suna sai su ce maka tunda wannan musharakan muna kiransa da biyu. Duk wannan bayani da muke muku, akwai kamar Yusuf da Khadija biyu ne, Suleiman da Maryam biyu ne, Buhari da Aisha takwas ne. To kamar Yusuf da Khadija, wani malamin zai ce maka kai malami ne fa ko kai ɗan siyasa ne, ka zo da Khadija sunanka Yusuf, sai ya ce ka je ka aura. A'a, wannan da yawa malamai ba su gane ma wannan ba. Ba mu ce auren babu kyau ba, akwai kyau, amma fa ka tabbatar da cewa in dai ba kasuwanci, ka ɗora shi a hanyar wahala, domin ba zai samu komai ba. Haka Suleiman ɗin da yake da Maryam, auren na da kyau, amma fa a tabbatar ga ɗan kasuwa. Idan ba ɗan kasuwa ba ne, za a ga musharaka ta yi kyau, biyu ne, eh an ji biyu ne, amma fa ba zai dinga samun kuɗi ba. In dai da ba ya riga ya tara ba ne, kai ko ya tara in baya kasuwanci abin ba zai gaba. To haka nan Aisha da Buhari, kar ka ga takwas ne ka ce a yana da kyau a je a yi, to amma fa ka sani banda ɗan kasuwa. Sai a cikin mutanen da muka zano, a cikin irin wannan muƙaman da muka zano shine ka zai, amma in dai ɗan kasuwa ne ka ɗora shi ka ce yana da kyau, to zai kuka da kai, jarin sa rushewa zai yi. To sannan kuma haka nan Umar ɗin da ya zo maka da Zainab, in dai ka tabbatar kasuwanci yake, ba wancan bayanin da mun faɗa ba a baya, to jarin sa rushewa zai yi. Amma idan Fadima ce, zai samu ɗaukaka a kasuwa. Haka nan Abubakar ɗin da ya zo maka da mai suna Khadija, ko Khadijan da ta zo maka da mai suna Abubakar, a in dai ɗan kwangila ne ko malami ko mai harkan shuhura na waƙa da sauransu, in dai ana neman ɗaukaka da bunƙasa, ko ɗan kwangila ko dillalai, to fa zai samu kuɗi. Yana gida ma yana zaune saboda kuɗi zai dinga zuwa. Shi ne muke ce mai cima zaune. Amma fa ya kasance yana ibdali, in dai ya san ba zai tsaya da ibdali ba kai yayi, saboda ɗaukaka ne a ciki da shura. In ba haka ba jifa zai mai yawa da sharin iskokai. Lallai sai da wannan sharaɗin. Idan kuma ɗan kasuwa ne, to fa in ba zai iya riƙe kansa da dafa'i ba, ka a ɗora shi, saboda shi ma jari na iya karyewa. Amma in ma'aikaci ne da sauransu wanda muka ga, zai samu buɗi da ɗaukaka fiye da kima. Haka Khadijan da ta zo da wannan, shi ne muke kiransa da auren biyar, wannan Abubakar da Khadija kenan. To haka duk Umar ɗin da ya zo maka da mai suna Ramlat, a in dai mawaƙi ne ko sha'iri ko wanda yake sayan kaddarori yake, sana'ansa kasuwancinsa kaddara ne, To ka ce ya je ya aura. Idan sha'iri ne, za ga yana da tarin mabiya wanda ba kowa yake kai shi tarin mabiya ba. Akwai irin misalansu, in dai kuna za ku gane. Sannan kuma a shi ma mai takwas ɗin akwai irin misalansu a shugabanni da mawaƙan da sha'iran, muna nan da su, wanda idan ku tsaya kuna za ku gane irin masu wannan matakan, kuma tabbas sun ɗaukaka da yardan Allah, saboda ilimi ba ƙarya ba ne. Kuma kafin in yi gaba, ba wai sai lalai suna nan da mu faɗa ba, a'a, duk sunan da kuka zo da shi, ko kai kowane ƙabila kake, ko kai bature ne, ko kai balarabe ne, ko kai kiristan ne, za a iya fidda irin naka. Wannan misalai muka kawo. Sannan duk Ibrahim ɗin da ya aure mai suna Fadima, to shi ma in dai ya kasance kwangila ne, dillanci, malinta, harkar shura, waƙa da sauransu, to shi ma zai samu ɗaukaka. Sana'an hannu, shi ma har gida za a dinga biyan shi da kwastomomi, ko aikin gwamnati a irin su DSS da sauransu. Sannan idan ɗan kasuwa ne shi Ibrahim ɗin, yana so ya samu bunƙasa da ɗaukaka da dukiya, kamar yana buga kuɗi, in dai yana dafa'i da addu'a, to ya nemo mai suna Hassana ko Husna, insha Allahu. Amma kar ka je kana aikin gwamnati ka je ka auri wata Hassana ko Husna, za ka gaya ma gidanku. Eh, Allah shi kyauta. Sannan kuma duk mai suna mai babban suna, mai suna Muhammad kenan, idan yana so ya samu ɗaukaka, idan yana harkar malinta yana so ya samu ɗaukaka da tarin mabiya, ko shi'irci da tarin mabiya, musamman malamin soro, to ya auri mai suna Amina, shine muke ce mai auren bakwai, ko Jamila. Da Mubarak da Muhammad dukka za su iya wannan in dai suna buƙata, suna wannan mataki. Idan muka ɗauko tarihi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kun lura aurensa da Sayyidatina Aisha bakwai ɗin ne. Idan kun lura a lokacin da aka yi aurensa da Sayyidatina Aisha, ai lokacin musulunci ya samu ɗaukaka, kuma tabbas musulunci ya samu mabiya. To a tarihance abin da ya sa muka ɗauko wannan, saboda ai yana cikin a tarihance akwai wannan. To idan tun ku je ku bibiya, a lokacin musulunci ya samu ɗaukaka. To haka kai ma yanzu in dai za ka yi koyi da wannan, kana Muhammad, ka nemi wannan, amma ka tabbatar cewa a hanyar kana ba musulunci gudunmuwa ne, malinta ko shi'irci. Idan kuma kasuwanci ne, to ka tabbatar da kasuwancin ka kaddarori ne. Sannan kuma idan muka ɗauki mai suna shi Muhammad, in dai ɗan kasuwa ne, to ya nemi Maryam, in Allah da zai samu buɗe a ɗaukaka da kasuwancinsa. Haka nan Mubarak da ya nemi Maryam in dai ɗan kasuwa ne. Wannan dai su ne, kan mu tsawaita muku da bayani. Idan kuna buƙata, in Allah ya yarda za ku iya zuwa mana da duk sunan da kuka dama, ko kai ba musulmi ba ne, ko kai wani irin yare ne, in dai kai ɗan adam ne, to ka zo mana da za mu iya fidda maka da matan arziki da garurukan arzikinka da kuma irin sana'o'in arzikinka da kwas na karatu. Sannan kuma masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp, mu duba, za mu gaya musu damuwarsu, mu ba su mafita insha Allah. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki, shi ma kowane iri ne, in sun yi, da yardan Allah in sun kira za mu gaya musu kalan abin da fassarar mafarkinsu ke bayani a kai da yardan Allah. Kamar misalin wanda ya mafarkin zomo, kaga zai auri mace ce mai kyau mai laushin jiki. Wanda ya kai mafarkin ya hau mota, to dukiya zai samu, mahaukacin dukiya. Haka wanda ya mafarkin kyakkyawan mace, to zai samu wani dukiya ne wanda ma ana mai gargaɗi lallai ya ji tsoron Allah, saboda dukiyan ya wuce misali. To dai wannan a misalce, wannan mun kawo a taƙaice ne. To yana nan akwai bidiyoyinmu na fassara mafarkin, in kuna bibiya ko ku kira mu fassara muku. Sannan kuma masu buƙatar zobe, a zobe na ɓangaren kariya, akwai mai aiki ɗaya insha Allahu muna ba da shi. Idan kun kira za mu gaya muku tasirinsa, kuma baya expire, ma'ana ba shi da wani makari. Sannan akwai mai aiki uku, shi ma farin jini da kariya da farin jini da kwarjini, shi ma ba shi da makari, baya expire. Sannan kuma akwai mai aiki 100 ba ɗaya. Kun ga Ɗari ba ɗaya ai yana da yawa, ba za mu iya lissafawa ba, sai dai kun kira mu faɗa muku a taƙaice. Duk wani nau'i na shura da ɗaukaka da kariya yana yi da yardan Allah. Sannan kuma akwai mai ismullahi, a shi ne mai ismullahi azam mai aiki ɗari ba ɗaya, ko kuma mai kadimi wato ruhani, shi zai kawo maka idan kai mawaƙi ne za ka samu fasaha a waƙanka sama da sauran mawaƙa, in dai ba mutum na da wata ɗaukakan ba ce da tafi abin da kake da shi. Sannan kuma haka nan ɗan kasuwa, za ka ga mutum na da fasaha, kai ka ji an ce wane ya iya kasuwanci. Haka nan malami, ka ji an ce malam wane ya iya bayani. Haka nan wanda yake mai harkan waƙa, amma shi'irci ko na zamani, sai ka an ce kai muna jin daɗin waƙan wane. Ko ka ji a kasuwancin ana cewa mu fa in ba wane ne ba za mu iya kasuwanci ba. Haka nan to da dai sauransu dai. Sannan kuma za ka yi hulɗa da manyan mutane wanda ba ka tunani. Idan kuma iyali kake da shi, za ka ga hidiman iyalinka da naka dukka ka ga ba ka shan wahala. Hidiman gidanka, ci da sha, sutura, ka ga an rasa kai wane fa gidan nan nasa babu yunwa, to cikin yardan Allah. Sannan kuma akwai mai dutsensa wanda ba sa buƙatar mai hatimi a fili. Sannan kuma masu buƙatar sabulu na farin jini da kwarjini da kariya da samun ɗaukaka a gidan miji da zaman lafiya, ko kuma wanda ana shekara da shekaru aure ya ƙi samuwa, duk wanda ya zo ya gudu, duk alƙawarin aka maka ya lalace, da dai sauransu, rariyan hannu, kambun baka, maita, tsafi da dai sauran abubuwa dai na kariya. To muna da ayyuka kala-kala daban-daban, amma wannan na sabulu ne muka kawo muku, amma akwai ayyuka kala-kala. Sannan ga wanda yake so ya aure babu kuɗin aure, to shi ma akwai wannan sabulu. In Allah ya yarda in ka zo kana farawa za a samu kuɗi. Ko wanda yake so ya muhalli babu, to akwai irin wannan. Akwai kuma na ci da kaza kala-kala, akwai wanda dai suke kala-kala. Sannan kuma akwai wannan shi kuma akwai wanda kuma idan ka zo mana da wacce za ka aura, za mu haɗa da sunanka da wacce za ka aura a aiki. In Allah ya yarda kuɗin auren sai ya zo kafin lokacin da aka aje bikin. Wani ma mai rabo har muhalli yana samu da dai sauransu. Sannan akwai na turare, shi ma gashi dukka irin na sabulu ne ayyukansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Batun ƙarya mai takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin.